Malamai wanda Allah ya shiryar zuwa ga riskan haƙa'iq suke cewa gaba ɗaya manufan Allah subhanahu wataala da bayi shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah yake nufi da halitta kenan. Domin in ka lura, biyayya, imani, duk abubuwan da za su biyo baya suna ƙarƙashin girmama lamari ne. Ko duk wani abu, har imani da komai da komai, suna ƙarƙashin girmama lamarin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Nan kuma ga yanan wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya aiko shi shahidan, wato mai shaida. Shaida a nan yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana shaida akan mu'minai a nan duniyansu, kuma yana shaida akan su a lahiransu. Shaidansa ga mu'minai a duniya sallallahu alaihi wa sallam, ko da ya san laifinsu, in ya tashi shaida sai ya masu shaida da saɓanin laifin, saboda rahma. Ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wata rana wani ya zo ya sha giya, aka zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya bige shi, wannan ya haure shi, wannan sai wani ya zage shi, ya ce kai wannan tir da kai, so nawa za a yi ta kawo ka kullum wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayi laifi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma ni kuma ban san komai a kansa ba sai cewa masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai kenan a duniya. Sannan kuma shaidan sa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mai shaida ga dukkan halittan Allah subhanahu wataala, musamman mu'minai ranar tashin kiyama. Wa mubashiran, an kaddamar da mubashir kamar yadda muka sani, wa nadhiran, saboda rahamar Allah subhanahu wataala da ta rinjaye a fushin Allah. Wa da'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Wannan shine bambancin kira na wanda yake da izinin kira da kira na wanda baya da izinin kira. Dan Allah subhanahu wataala ya mu bawa izini na kira zuwa ga Allah, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran, kuma sai ya yassare masa zukata su zama suna amsan wannan kiran. Allahu alam, an ce akwai wani waliyi yana karantar da bayan Allah, in ya fito zai yi khutba ko zai yi jawabi, da yayi gyaran murya. Wannan yana cikin kuma abin da mutane da yawa ba su fahimta, masu wa'azi da sauransu, sai su ɗauka, sai su rasa dalilin da wani wanda suke ganin kila in sanin ayoyi ne da hadisai da maganganun malamai kila ma sun fi shi, amma sai ga Allah subhanahu wataala ya sa kabuli, ya sa karɓuwa, in ya kira sai kiran ya shiga zukatan mutane, ya shiryar da mutane. Akwai bawan Allah da kwanan nan ya rasu a ƙasan Kogi. Allah kaɗai san adadin mutanen da suka musulunta a hannunsa, amma ko risala ba na jitan ya iya karantawa. Amma mutanen da suka musulunta a hannunsa a dalilinsa, Allah kaɗai ya san adadinsu. To haka za ka ga irin waɗannan mutanen saboda shiriya da ke tare da zuciyarsu da kuma izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masu a cikin wannan kiran zuwa gare shi. Wancan bawan Allah in ya fito da ya yi gyaran murya, sai masu saurara a fara su shiga hali, a fara kuka, ana siya, ana balle kuma in ya fara magana. Wata rana ɗansa aka ce ko jikansa ya ce ka, ya ce baba, ni fa wannan abin da kake yi mamaki, ni fa duk abubuwan da kake faɗin nan ni ma duk na sani fa. Zan ma iya yin fiye da naka. Wata rana sai ya yi kaman baya da lafiya. Fa nazara nazratan fin nujum ɗin nan. Sai ya ce yau da Allah ka fita kai ka karantar, kai karatu maimako na. Ya fita ya ta karatu, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mutane suna zaune jugum suna kallon shi, ba wani shauƙi, ba zauƙi. Da aka tashi ya je wajen babansa ko kakansa ya ce to yaya karatu, an samu an yi karatu? Ya ce wallahi an yi, ce amma almajiranka kamar a ce ‘yan bakin ciki ne. Ya ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce to na zauna ina ta karatu, ba abin da ban faɗi ba, ayoyi da hadisai da duk abin da kake faɗi da wanda baka faɗi ba da misalai, amma ba wani irin alaman Tasirin ya ce a ce to abin da ya sa kai yana fitowa daga harshen ka ne, ni kuma yana fitowa daga zuciya na ne. To abin da ya fito daga zuciya kuma sai Allah subhanahu wataala ya masa wuri a cikin zukata, amma abin da yake fitowa daga harshe baya wuce fatun kunne. Wannan muhimmiyar magana ce, muhimmiyar magana ce, tana cikin a tsaman da muke ciki yanzu. A ilimi ya tashi daga aiki, ya tashi daga halaye, ya koma halshe. Malami zai ma mutane kowane irin wa'azi, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana ƙarya, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana cuta, zai kawo dukkan hadisai, zai kawo duk maganganun malamai akan hadisan, amma ba zai hana yana cikin maganan yayi ƙarya ba, ko yana gama jawabin ya cuci wani ba. Saboda haka sai ya zama wannan jawabin da yake yi iyakansa fatan kunnin masu saurara, baya wucewa. Saboda haka an yi ifragin malanta daga ainihin ma'ananta, an yi ifragin da'awa. Shi yasa kuma sai ga ana ta kiran, kiran bai tasiri ba. Ko haka nan ne? Shin bayan Allah suke kira? Yanzu haka akwai wani bawan Allah da na san shi, in ka gan shi ma irin rubba ash'asa akbara zitin raini madfu'in bil abwabi ɗin nan ne, kila in ka gan shi a bakin ƙofa ma sai ka ture shi, ka hana shi shiga. Yana ƙasan Kamaru. Waɗanda a lokaci ɗaya sai da ya shigar da mutane 10,000 musulunci a lokaci ɗaya, a tsayuwa ɗaya, a rana ɗaya. To kuma ire-iren waɗannan mun haɗu da shi kwanan nan a Mauritania, na tambaye shi labari, ya ce ai ko kwanan nan wasu, ina jin ya faɗi wani adadi kamar 3,000 sun karɓi musulunci. Kawai da dubbai ake shiga musulunci a hannunsa. Ba tsafi ba ne, a'a, izini ne, yana da izini ne na abin da yake yi. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Idan bawa yana da izini, to sai kaga ya sami karbuwa. Shehin mu yana faɗin idan azina Allahu lil abdi bid da'wati ilaihi yassara lahu subulan najahi fihi. Idan Allah ya yi wa bawa izinin kira zuwa gare shi, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran da yake yi. Da ya faɗa sai ya zama da wannan saƙon ya isa cikin zukata. Kuma kamar yadda na faɗi dai, a mafi yawan tsama ɗinmu a wannan zamanin daga wannan matsalar ne. Wata rana an zo ana faɗawa Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, ana ba shi labarin halin musulmai da suka sami kansu a garin Jos na rigingimun addini. Sai ke ta mamaki, ya ce to amma me ya faru? Ya ce waɗannan fa waɗanda ake rigiman nan da su, shekara an ce wani rikici da aka, ina jin 2000 ko 1 ne ko cikin dai 2001 2 haka, a masallacin Idi wata ta zo za ta wuce, an hana ta wucewa, har ya kai ma ya zama fitina dai, ya zama yaƙi, ana sallan Idi. Sai ya ce mutanen nan fa shekara 50 da ya wuce, in wannan matar kila iyayenta da kakanninta, idan ta ji kiran sallah ba iƙama ba, in ta ji kiran sallah duk inda take a kasuwa ko a hanya ko a ina ne da kaya akan ta, tsayawa za ta yi, tsayawa za ta yi a tsaye cak, saboda girmama kiran sallah. Sai an idar da kiran sallah a inda take sannan za ta ci gaba da tafiya. Sai yau kuma gashi mun sami kanmu ana sallan ma ba kiran sallah ba, mace za ta zo ta ratsa, ana ce mata sallah ake yi, ta ce sai ta wuce. Akwai wani abu da ya faru da masallatan nan har haka ya faru. Da kila amanar da kuke da shi, gaskiyan da kuke da shi, kyakkyawar mu'amalan da kuke da shi, kyautatawan da kuke da shi, haibar da kuke da shi, da sauran duka waɗannan su ne suka watse, sai kuka zama wala tanaza'u fatafshalu tadhhaba rihukum fa dhahabat rihuna. Sai kwarjini da ƙarfi na al'umman musulmi sai ya watse, sai ya zama kowa baya ganin musulmai da girma. Allah ya gyara mana. Da saboda haka har sai mun koma zuwa ga waɗannan usul sannan abubuwan mu za su gyaru. Min hadha qawluhu ta'ala alam nashrah laka sadrak. Yace daga cikin wannan kuma a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu wanke zuciyanka mu a wato cire dukkan wani Allah subhanahu wa ta'ala daga cikinsa. A nan kamar yadda muka sani, ƙirji a zuciya, ƙirji duka ma'anansu ɗaya, amma ana amfani da zuciya kalbu kalbu a suna nan matakai ne. Akwai Aqlu, akwai nafsu, akwai aqlu, akwai qalbu, akwai sirru, akwai al-khafiyu, akwai al-akhfa. To duka waɗannan matakan za a iya cewa abu ɗaya ne, amma cancanzawansu ne da matakan da suke kasancewa ake kiransu da waɗannan sunayen. Idan ta zama tana makamin har yanzu tana ɗan waigawa zuwa ga wasu abubuwa, to shine ake kiranta kalbu. Amma idan ta zama wato tana makamin inshirahi, ta yanda ta sami cikakken nutsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wata rana aka ce, kamar yanda Abu Nu'aym al-Asfahani ya ruwaita a cikin Hilyatul Awliya, wasu mutane sun zo suna ambatan Allah, suna karatun Alkur'ani, suna kuka, suna shiga wani hali. Sayyidina Abubakar ya ce haka za kunna fa qasatil qulub. To idan qasatil qulubu, watan zukatan suka zama wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. To idan suka zama sun kai wannan, to shine za a kira su sadr kenan, sun sami inshirah din da ake so. Wato ya ce sharaha wasa'a, ya ce wato faɗaɗawa, mun faɗaɗa zuciyanka sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda ma'anan hadisin da ake ruwaita al-qudsi, ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbu abdiyal mu'min. Saboda kaga sai abin da aka faɗaɗa, ko mun san dai an san faɗaɗawan ana nufin faɗaɗawa na ma'ana ne. Wal muradu bis sadri huna al qalbu. Yawa, to abin da ake nufi da sadru a nan ya ce shine zuciya. To amma zuciya tana da wato sunaye mabambanta gwargwadon halin da aka same ta. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma sharahahu bi nuril islam. Wato Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi na yalwatawa, alam nashrah laka sadrak, ai an yalwatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kirjinsa ko zuciyansa da hasken musulunci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala Sahlun bi nurir risala. Sahal ibn Abdullah ya ce a'a, ana nufin an yalwata da hasken manzanci. To kowanne dai aka faɗa duka ɗaya ne. A wa qala al-Hasan mala'ahu hukman wa ilma. Al-Hasan, al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce abin da ake nufi shine an cika shi da hikima da ilimi, ko da hukunci da ilimi, wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qila ma'anahu alam yutahhir qalbaka hatta la yaqbala alwaswas. Aka ce wasu kuma suka ce a'a, ma'anansa shin Allah subhanahu wa ta'ala shin ba mu tsarkake zuciyanka wannan abin da aka yi masa sallallahu alaihi wa sallam na operation. In ka lura, abin mamaki, abin mamaki yanda hadisin shaqqus sadri ya zo, kafin ɗan adam ya san lokaci zai yi da za a iya taɓa jikin mutum a buɗe, a yanka, a mayar, a ɗinki, amma har kaifiyan yanda mala'ikun suka zo da irin tufafinsu da sauransu, har yanzu in za a yi operation a wannan yanayin ne har yanzu. Ko abubuwan suna da yawa. Ayatun nuri da muka kaddamar, ai ta gama sifanta maka hasken wannan da muke amfani da shi yanzu. Abin mamaki, hasken fitillu ko Allahu nuru samawati wal ardi mathalu. Shi yasa aka ce akwai ma'anona dama daga cikin ma'anonan na mu'jizar abin da zai faru da ta faɗa wannan ayar ta gama sifanta maka hasken fitilla. Mathalu nurihi ka mishkatin fiha misbah. Mishkat din a ainihi ai irin abin da fitilan nan ake sawa a cikin wall bracket ko ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka. Ka ji wani abin mamaki, yuqadu min shajaratin mubaraka. Tun kafin ɗan adam ya san wani maganan yanda wuta yake haɗuwa daga wasu energies da suke iya haɗuwa su samar da wuta, Allah subhanahu wataala ya ga mana yuqadu min shajaratin, kaman dai inda wutan yake haskawa daban, source ɗin wutan kuma energy ɗin shi kuma yana zuwa daga wani waje daban ko zaitunatin. Yace kuma la sharqiyatin wala gharbiya, la sharqiyatin wala gharbiya. Hasken fitilla shi kadai ne hasken, domin hasken fitilu a wancan lokacin yana da ittija, kamar hasken torchlight yana da ittija, amma wannan hasken shi kadai ne hasken da ba za ka iya cewa ta gabas yake ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ba. Duk fa ba wannan a wannan lokacin. Na taɓa gaya mana, na gani a cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, yana maganan Bluetooth. Wallahi yana maganan shi ya gani Allah ya nuna masa ta hanyar kashafi, ya ga kwalabe, in aka haɗa wannan kwalban da wannan kwalban, sai duk abin da ke cikin wannan kwalban ya koma wannan kwalban. A cikin Ihya Ulumuddin, ran da na gani har na yanke wajen na tura wa 'yan uwa. Sai Allah ya ce ya ga wasu kwalabe, sai Allah to kuma haka Allah yake haskawa bayi, kamar da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai ai kaga wannan ɗaiɗaiku ne waliyai Allah yake nuna masu dan abu ɗaiɗaiku. Su sahabbai kam duk abin da zai faru duka na technology ne, na ilimin zamani, na ko menene, a tsayuwa ɗaya sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu duka. Su kam waliyai suna dan samun kashafin ɗaya biyu, shi su ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tsayuwa ɗaya duk abin da zai faru har tashin kiyama, ma taraka shay'an. Ko haka Abu Sa'id Al-Khudri ya faɗi a hadisin, ko ma taraka shay'an, afwan, wai ruwaita hadisin? Hadisin dai Bukhari da Muslim ne. Yakunu fi maqamihi dalika ila qiyamis sa'ati illa akhbarana ko haddathana bihi. Sahabbai da sun ruwaita. Hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Kaga ba abin da ya bari. To saboda haka wasu kuma na ba faɗa mana ran nan, ɗaya daga cikin masana, Ibn Arabi al-Hatimi, yana faɗin cewa wanda aka ce inna safinata la tajri alal yabisi, yace shi ya ga jirgin ruwa a ƙasa tana tafiya. A zamanin su ba abu mai yiwuwa bane a hankali. Aka ce ya za a yi jirgin ruwa ta tafiya a ƙasa? Yace shi ya gani, kuma zai iya zana ma mutane sifan da ya ganta. Sai ya zana wani abu da tayoyi guda huɗu, babban abu haka da tayoyi huɗu, kamar dai mota truck. Kai za ka ga abin ba wani abu ba yanzu, amma kar ka manta shekara 80 da suka wuce, 80, wannan muna magana shekara 800 ne. Shekara 80 da suka wuce da aka zo da rediyo aka ji mutum na karatu, malamai suka yi fatawa har a garinmu na Zaria, manyan malaman garinmu sun yi fatawa cewan kar a yadda da shi a sa Alƙur'ani saboda aljani ne a ciki yake magana, dodo ne. Ƙasa da shekara 80, bai kai shekara 80 ba, aljani ne a ciki ke magana. Kar ka manta dalilin cewa telefon ya halatta a yi amfani da shi, wasu malamai suka kafirta Muhammad Abdu. Saboda kar ka ɗauki wannan abin ƙarami. To abin da aka samar kenan, balle abin da yake zai zo ɗaruruwan shekaru bayan nan.